Allah yana siffanta kansa da cewa Hakim, wallahu azizun Hakim, domin duk abin da Allah ya yi akwai hikima a cikinsa, sai dai mu 'yan adam ba mu ganewa. Alkhairi da ke zo mana, yadda Allah ke ba mu shi akwai hikima a ciki. Sharri ma yadda yake zuwa akwai hikima a ciki. Domin da Allah zai buɗe wa bayi ƙaddararsu, wallahi ba za mu rayu cikin nasara ba. Wallahi ko da cewa aka yi nan da shekara 10, a ce ai nan da shekara 10, 2034 mutum zai mutu, 1 ga watan Janairu, to wallahi zulumi ba zai bashi ba, kuma bai iya mantawa. Abin da yasa haga muna mantawa da mutuwa, saboda ba a yi specifying ba cewa lokaci kaza ne. Kuma kana gani sai ka ce, "A ni fa gashi ina ta fama da rashin lafiya, amma ga wani lafiyar shigaro ya zo ya mutu ya bar ni." Ko haka ba? Sai ka ɗan riƙa me? Sai ka ɗan riƙa sa dogon guri. Wani mai hikima yake cewa, wa kullu nafsin wa in kanat ala wajalin min almaniyati amalun tuqawwiha. Ko wace rai duk da yake tana akan tsoron mutuwa, bata san yaushe ne za ta mutu ba, la ta'tikum illa baghta ɗin nan. Yace to amma duk da haka amalun, akwai wasu gurace guracen zuciya, tuqawwiha, da ke ƙarfafa rai, ke ƙarfafa zuciya. Sai kaga tana ƙarfafa rayuwarka. Kaga faɗa zuwa ne ya mutu, amma da an dawo makabarta, lokacin ana makabarta, sai ka riƙa jin kai duniyar nan ba komai bace. Kana dawowa da an gama addu'a sai ka zarce kasuwa. Amalun tuqawwiha. Amma in ba haka ba, kamar yadda Ibn al-Wardi ya ce, inna man yatlubuhu al-mautu ala ghirwatin minhu jadirun bil wajh. Mutumin da mutuwa ke neman sa bai san ina za su ci karo ba, bai san ina za a haɗu ba, ki cibus kawai za a yi. Yace to jadirun bil wajh, shi yafi dacewa ya ji tsoron mutuwa, ya kiɗimance, ya ɗimauce, ya kiɗime. Amma saboda me? Ba a yi specifying. Shi yasa hatta kaddara da Allah ya ɓoye ta, wallahi alkhairi ne. Shi yasa wani malami yake cewa aqdaru rabbi sirru. Kaga kaddara ta Ubangiji da ya kaddara mana mu bayi, to sirrin Allah ne. Ita kaddara bayi sirrin Allah ne. Qad tawahu fil bariyati, Allah ya linke ta, ya naɗiɗiye ta a cikin halittu. La yabdu, kaddara ba za ta taɓa bayyana ba kowa ya ganta. In ga kaddara ta ga ta tun daga alif zuwa ya, ba za ka taɓa gani. Fa yudra wa yuqala, ballantana a santa a hankalce ta. Domin in ka fahimci kaddararka, to ba za ka rayu cikin nasara ba. Mutum ba zai rayu cikin nasara ba. Ina fatar an fahimta. To don haka dai wannan sahabi, Allah ta'ala ya kada yarda da shi, yake ƙarfafa wa'innan sahabbai. Bari mu ji ƙarshe me suka yanke hukunci. Abdullahi ɗan Rawaha yake cewa, ni kuwa ina ganin bai kamata mu tsaya da yaƙi ba, mu ce sai mun tura wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wasiƙa mun saurari bayaninsa. Ai kawai mu je mu tunkari wannan mutane. Abun nan da muke ji ma tsoro na mutuwa shi ne fa abin da ya fiddo mu, domin dama mun fito ne don mu samu shahada, mu samu wato automatic tikiti da shiga aljanna. To me za mu ji mu tsoro? Don haka yake cewa ku tafi kawai mu yaƙi, ba abin da zai same mu sai ɗayan abubuwa mafi kyau guda biyu, ko mu shahada ko mu nasara mu samu ganima. Faƙalan nasu, to saboda imanin sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallam, mutum dubu.